أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا 5 ga wata ko 6? 5 ga watan 12 ko? 2024, daidai da uku, huɗu ne ko? Hudu.
Biyu ne. Nan 29 ta yi kuma a sama ta yi.
4 ga watan 6, 1446. Wa ƙala Shafi'i ko? A karatunmu na wannan littafi a Shafa, muna cikin faslu wa amma ma warada fi min as-salaf wal a'imma min ittiba'i sunnatihi. Yau kuma za mu tashi wa ƙala Shafi'i. Imam Shafi'i ya ce, laisa fi sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa ittiba'uha. Yace babu wani abun da ya rage a sunnar Annabi face a bita. Haka ne? Akwai abun da ya rage in ba a bita ba? Bi ne kawai yanzu, tunda nemo ta akwai ta a littattafai. Abin da ya rage shi ne a karanta ta, a fahimta kuma a bi. Wa ƙala Umar, Umar ɗan Khaɗɗabi ce, wa nazara ila al-hajar al-aswadi, bayan ya kalli dutsen Hajar al-Aswadi wanda ake sumbata ɗin nan ana ɗawafi, ya ce wa dutsen, innaka hajarun, na san kai dutse ne, kai ɗin dutse ne, la tanfa'u wa la tadur, ba ka cutarwa, ba ka amfanarwa. Walaula, ba dan anni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka, ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbace ka ba, ko yana sumbatar ka, ma qabbaltuka, da ba zan sumbace ka ba. Thumma qabbalahu, sannan ya sumbaci dutse. Kaga yana nufin kenan duk abin da Annabi ya yi ba za ka tuhuma ba, sai dai kawai bi, ko ba ka ba ne ba? Tunda ya san wannan dutsen an taɓa himar ba amfanarwa zai ba, ba cutarwa zai ba, to kawai a ƙyale shi. To amma tunda Annabi ya sumbace shi, ba maka wahayi an sumbace shi. Don haka kenan ra'ayinka kada ya haikewa ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko? Ruwiya Abdullahi bin Umar, an ga Abdullahi dan Umar yudiru naqatahu, yana jan raƙumarsa, kawai yana janta, yana zagayawa da ita, Yana janta, yana ya bi ta nan, ya bi ta nan, ya shiga ta nan, ya bi ta nan. Sai aka gan yana yin haka, aka ce lafiya? Fi makanin, a wani guri, fasu'ila anhu, sai aka tambaya, ya aka ga kana ka bi ta nan, kana bi ta nan, kana bi ta nan, kana bi ta nan? Faƙala la adari, ya ce ne ban sani ba, ban san abin da isa nake bi ta nan ɗin ba, ni dai kawai illa anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu, ni dai kawai na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, na ga ya ja ta yana jan raƙumarsa ta nan, ya bi ta nan, ni ma da na zo na sauka na ja raƙumata na bi ta nan, fa fa'altuhu, sai na aikata. Kawai kenan duk abin da suka ga annabi yana yi su ma saboda tsabar ƙauna, ko ba ƙauna ba ce? To yanzu saboda tsabar ƙauna ce za ta sa abin da annabi ya yi ba ka koyi da shi, sannan kuma ka ce kana son sa. Haka ƙauna ta ce? Duk abin da ya yi bai ma ba, amma kuma kana ƙaunarsa, zai yiwu? Wannan ƙauna ta yiwu? Ba ta zauna daidai ba. Wa ƙala Abu Uthman, Abu Uthman Alhairi ko muhmala, wannan ha'un ɗin kisra za a yi mata ko? Alhairi. Man ammara sunnata ala nafsihi, man ammara sunna ala nafsihi, wanda ya shugabantar da sunna a karan kansa, mana ya ɗora wa kansa bin sunna. Ce ita sunna ita ce jagorarsa, ƙaulan a maganarsa sunna, wa fi'ilan, mana ƙaulan maganar annabi, wa fi'ilan da aikin da annabi ya aikata. To duk mutumin da ya sa sunnar annabi ita ce ragamarsa, ragamarsa a hannun sunna take, ya shugabantar da sunna a karan kansa, ragamarsa a hannun sunna take. Sunnan nan ta magana ce annabi ya ce a yi ko ya hana, ko ku sunnan nan ta aiki ce annabi ya aikata. To duk inda mutumin nan yake sai ka same shi na ɗaƙabil hikima, duk magana da zai faɗa hikima zai faɗa, domin sabo da ɗabi'ar annabi takan sa mutum ya gyaru, ya hankali, ya yi tunani. Ko in kai sabo da ɗabi'ar da annabi ya ɗabi'antar da rayuwarsa a duniya kafin ya mutu, kai ma ka ɗora taka a gurbin tasa, to za ka zama mai hikima, mai sanin ya kamata. Wa man ammara hawa ala nafsihi, wanda ya ɗora ya sanya ragamarsa a hannun san zuciyarsa, ya ɗora san zuciyarsa a kansa, ragamarsa tana hannun san zuciya, na ɗaƙa bil bid'a, to wannan zai ambaci zai furta bid'a. Duk inda ka same shi zai yi magana, to bid'a ce za ta fito daga bakinsa. In dai son zuciya ne shi ne ragamarka take hannunsa, to duk abin da za ka zo da shi son zuciya ne, ba hikima ba ne. Kenan bin sunna shi ne hikima, rashin bin son zuciya kuwa shi ne bid'a. Wa qala Sahal At-Tustari, an gane ko? Usulu mazhabina thalatha, ya ce tushen mazhabinmu abu uku ne. Tushen mazhabarmu abu uku ne. Abu na farko, al-iqtida'u bin nabi, koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, fil akhlaq, wajen ɗabi'unsa, wal af'al, da ayyukansa, wal aklu min al halali, da kuma cin halal. Kaga biyu kenan ko? Wal aklu min al halal shine na biyu. Na farko tushen mazhabar Sahalu Tustari ya ce, Tustari ko ya ce shine koyi da annabi a wajen kyakkyawar ɗabi'unsa da halayensa. Abu na biyu shine wal aklu min al halal, da cin halal, cin halal, halaliyarka, karkaci haram. Wa ikhlasun niyyati fi jami'il a'mal, da kuma tsarkake niyya a dukkanin ayyuka. Wannan in kai riko da wani aika shi riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin neman halaliya, mana cin halal da nisantar haram, da kuma inganta niyya a ayyuka. In aka ce Allah ya hore wa mutum wannan, ya more ko? Waja'a fi tafsiri qawlihi ta'ala, ya zo a cikin tafsirin faɗin Allah madaukakin sarki, wal amalu salihu yarfa'uhu. Wai wanne ne aikin da Allah madaukakin sarki yake karɓarsa, ma'ana ake ɗaga shi zuwa ga Ubangiji, yake karɓar wannan aikin, wanne ne? Wanne aikin ne? Sai suka ce annahu iqtida bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hukiya an Ahmad bin Hanbal, an rawaito daga Ahmad bin Hanbal, qala kuntu yawman ma jama'atin, ya ce muna tare da, na kasance a cikin wata jama'a, tajarradu wa dakhalul ma, suka kwabe wandansu da rigar, suka yi tsirara, suka fada kogi suke wanka. Kuma annabi ya hana mutum ya tsirara ya fada kogi. Lokacin da za ka fada kogin he an ganka tsirara, lokacin da ka fito ma he an ganka tsirara. Amma yanzu sai ka ga, sai ka je ka wuce a mota ka ga mutane suna wanka tsirara, kuma sun fi su nawa, kowa yana ganin tsirecin ɗan uwansa, bayan annabi ya hana. Ya ce to ni lokacin muna cikin, sai wannan ya tube ya fada, wannan ya tube, kowa yake tubewa tsirara yake fadawa. Fasta amaltu hadith, ya ce sai na aiki da hadisin nan guda ɗaya na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, fala yadkhulul hammama illa bi ma'zirin, bi mi'zarin, kada i shiga wanka sai da tufa a jikinsa. Mana ba za ka tuɓe ka faɗa kogi ba sai da riga a jikinka ko wando a jikinka, kar kai tsirara ka shiga. Walam atajarrad, ban tuɓe ba, Fara'aitu tilka lailata qa'ilan, a cikin wannan dare da ne aiki da hadisi ƙwaya ɗaya, shine duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kada ya shiga ban ɗaki sai da tufa a jikinsa. Ban tuɓe ba da tufata a jikina, na faɗa ruwa na wanka. Da na kwanta bacci sai na mafarki a wannan daren, ƙa'ilan li, sai na ji ana ce mini, ya Ahmadu abshir, ya ce Ahmad albihirinka, fa inna Allah qad ghafara laka bi isti'malika sunna. Ce Allah ya gafarta ma zunubanka saboda kayi aiki da sunna ƙwaya ɗaya. Waja'alaka imaman yuqtada bik, kuma ya sanya ka shugaba ne za a dinga koyi da kai. Kaji ba, saboda sunna ƙwaya ɗaya tak. Ƙultu man anta, na ce to waye kai? Ƙala Jibrilu, ya ce Jibrilu ne. In hadisin ya inganta to haka ne, in bai inganta ba kuma ba haka ba ne. Haka ne ko? Amma komai zai iya faruwa idan har kai aiki ka raya sunnar annabi, to ai tukwicinka ba a san iyakacinsa ba. Faslun, wani fasali ne. Wa mukhalafatu amrihi, saba umarnin annabi, wa tabdili sunnatihi, da canza sunnarsa, dalalun, bata ne. Kun gane ko? Saba wa annabi da canza sunnarsa, a can canza abubuwa, a yi abin da aka ga dama, dalalun, bata ne, wa bid'atun, biɗa ne, mutawa'adun min Allah alaihi, kuma Allah maɗaukakin sarki yayi alwahi a kansa, yayi gargaɗi a kansa, bil kizlani, zai tabar da shi, ya wulaƙanta shi, wal azabu, kuma ya azabtar da shi. Qala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, haka ne ko? Yace lalle waɗanda suke saba umarninsa su yi taka tsantsan, su kiyayi Ubangiji, su kiyayi kansu, domin musiba za ta iya samun su. An tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kafin su mutu, ko Allah ya jarrabe su da fitintunu ko azaba duniya da lahira. Abu nawa ne? Biyu, fitina da azaba. Wace ce mai daɗi? Babu gwanda a ciki ko? To kenan da fitina da azaba, wanne ne za ka iya guje masa? Babu. Babu ko? Guje mar shi ne karkai aikin da Allah zai yanke ma hukunci ko? To me za ka yi shi ne ka nisanci saɓa wa annabi. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Wai me amrihi din ne? Sunna ko? Ko ba ka ba ne ba? To wanda suke saba wa sunnar annabi, to su kiyaye kansu, domin Allah zai iya jaraba su da fitintinu iri-iri da azaba mai raɗaɗi. Kenan wannan ayar ta nuna cewa wajibi ne ka bi abin da annabi ya ce, haka ne ko? Kuma wajibi ne mutum ya bibiyi abubuwan da annabi ya aikata domin ya aikata shi ma saboda ƙauna. To amma waɗanda suke bibiyar abin da annabi ya aikata kuma sai a ce su ne ba masa son annabi ko?
Wa qala wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, yushaqiqi ar-rasula. Hiza wannan aya ce Dan Fodiyo ya kafa hujja da ita akan bin ijma'in malamai, tunda Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Wannan ayar a farkon muqaddima ta Ihya'i Sunna, haka Ihya'u Sunna, haka Dan Fodiyo ya faɗa a ciki, ya kafa hujja. Duk wanda ya cutar da manzo ta hanyar ƙaryata shi ko ƙaryata abin da ya zo da shi, wa yattabi min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, ko bayan shari'a ta bayyana, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba, ya ɗauko nasa daban ya ƙirƙiro, to nuwallihi, za mu karkatar da shi inda ya karkata, ko mu ko masa ita ce wutar jahannama. Mu karkatar da shi inda ya karkata. Nuwallihi ma tawalla. Al'aya. حدثنا أبو محمد عبد الله بن أبي جعفر وعبد الرحمن بن عتاب بقراءة عليهما قال حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد حدثنا أبو الحسن القابسي حدثنا أبو الحسين بن مسرور الدباغ حدثنا أحمد بن أبي سليمان حدثنا سحنون ابن سعيد حدثنا ابن القاسم حدثنا مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي النبي صلى الله عليه وسلم خرج إلى المقبرة، يا فتزوى مقبرته. وذكر الحديث في صفة أمته وفيه inda ya siffanta yadda zai gane al'ummarsa, ko ya ce wadittu ina ma na ga ‘yan uwana. Suka ce ya Rasu ba ‘yan uwanka ba ne? Ya ce a ku ba ‘yan uwana ba ne, sahabbaina ne, ‘yan uwana za su zo nan gaba. Ya ce sai magana akan tafkinsa, cewa za a zo a sha ruwa akan tafkinsa a filin alkiyama. Falyuzadanna rijalun an haudi, ya ce sai a kore wasu mutane daga tafkina. An je ana ruwa, ana cikin tsananin zafin rana, wasu a inuwar al'arshi, ga kuma ruwa can wanda Allah ya wa annaba alfarma cewa duk mai jin ihin ruwa in dai mutanen annabi ne su je siya. To mutane suka tafi cu, sai ku aka kore su, aka koro su. Kama yuzadul ba'irul dal, kamar da ake kore raƙumi ɓatacce. Fa'unadihim ala halumma, ina kiransu ku taho, ku zo, ku dawo. Ala halumma, ku zo, ina cewa ku dawo, gani ku dawo, ku zo gurina. Fa yuqalu innahum qad baddalu ba'daka, ai waɗannan da kaga an kore su ba a ba su dama sun sha ruwanka ba, ai sun canza addinin ne bayan tafiyarka, bayan mutuwarka. Hanyar da ka bi ɗin aka sake ta aka kama ta. To waɗannan wanda suka saki hanyar taka ba su sha ruwan ba.
Wanda suka ga za su sha ruwa, to wanda suka mutu akan hanyarka. Kaga ko don wannan ruwan ma ai ka taitayi ko? Ko kuwa? Fa aqulu fasuhuqan, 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 ce can ne. Sai ce to can ne, ka san kace can ne ai ba ni ba kai kenan ko? To haka. To a tattara mutane a ce annabi a lahira ya ce musu can ne, ai ta ɓaci. Saboda me? Idan rana ta yi rana, me ake buƙata ne? To in ka bi Allah Maɗaukakin sarki, abin da ya farlanta ma ka bi, to za ka zauna a inuwar al'arshi, ko dai ka zama shugaba adali, ko ka zama matahi mai kula da addini, ko mutumin da mace ta kira shi a zina ya ce ba zai ba, ko abin da yake kama da haka har mutum bakwai. To wayannan su ne za su ke inuwar al'arshi. To ana tsaka da rana, rana ta zo kaman tsakaninka da ita bai fi musiyin kwalli ba, saura kaɗan ta taɓa ka. Don haka sai a ga rana ta yi rana, ga inuwar al'arshi. In kuma kana bin sunnar annabi, kuma sai ka je ka sa kofi ka sha ruwa, ka ƙoshi, ka dawo ina ka kwanta. Me wannan daɗi? Eh, ka sa kofi ka sha ruwa a filin alƙiyama, ka sha ruwa wanda in ka sha ba za ka ƙara jin ƙihin ruwa ba har abada. Sannan ka zo inuwar al'arshi kai kwanciyarka. Ai kaga ai kai ka ci riba zaman duniya kenan ko? Warawa Anasun annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Duk wanda yake ganin tsantsani, yake kyamar sunnar annabi, yake ganin ba zai iya ba, ba zai iya aikatawa ba, ba zai ba, to baya tare da annabi. Wa qala man adkala fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya shigo mana da wani sabon al'amari wanda ba da hi na zo ba, to za a mayar maka kayansa. Ce duk wanda ya zo da sabon addini ba za a karɓa ba, mayar maka kayansa za a yi. Me za a yi da shi? Da haka in ka shigo da wani sabo ba wanda annabi ya zo da shi ba, to ba za a karɓa ba. Ka je da kayanka, ka riƙe kayanka. Warawa Ibn Abi Rafi'in an abihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, wani hadisi mun yi a baya, la ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi al-amru min amri bima amartu bihi aw nahaytu anhu fayaqulu la adri ma wajadna fi kitabillahi atba'nahu, fi kitabillahi taba'nahu. Ko wannan mun karanta a farkon babin ko? Yace kada na samu ɗaya daga cikin ku muttaki'an ala arikati, yana ke hingida akan fulo, akan katifarsa, ya kwanta arikatihi, ya ki hingida a katifarsa, yana kwance a himfiɗa, ya tasa kai da fulo, yana cewa, ya ce ya atihi al'amru min amri mimma amartu bihi, wani al'amari ya zo masa daga cikin al'amarin da na ba da umarni, ko kuma auna haitu anhu, ko na hana, a ce masa annabi ya hana, a ce annabi ya ce a yi, amma fa ya kule ce la'adare, ce ni ba ruwana, ma wajadna fi kitabillahi tabana, fa abin da muka samu a littafin Allah shi za mu yi, abin da babu ya littafin Allah babu ruwan mu da shi. Su wa kenan wa'annan? Ce wanda muka samu a littafin Allah shi za mu yi, wanda ba mu samu muka ba ruwan mu da shi. Kamar shi alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ya faki idan mutane ya ajiye ya tafi sa. Ko kwa?
Sai da shekara 23 fa ana saukar mana Alƙur'ani ne, kuma a zo a ce yanzu shi ba zai fassara shi ba, kai za ka fassara shi da kanka. To fassara ita ce sunna ɗin ko? Zada fi hadisin Miqdad: ala wa inna ma harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misal ma harrama Allah. Abinda annabi ya haramta shine abinda Allah ya haramta. Babu yadda za Allah ya halatta abu annabi ya haramta, ko Allah ya haramta annabi ya halatta. Duk ɗaya ne kenan ko? Wa qala sallallahu alaihi wa sallama: waji'a bi kitabin fi katifin. Yace annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an zo da littafin a katifi shatin, irin wannan allon kafaɗa nan na saniya ko na raƙumi. Kaga hida ya ake rubutu ko? An san wannan allon kafaɗa wanda mahauta in suka yanka dabba suke fitar da shi sai a ɓula tsakiyarsa. To ni me yasa suke ɓula tsakiyarsa?
Ai wasu ce ana sirge shi.
Eh?
Wasu sun ce wai ana sirge shi ne aka yi shi haka.
Da fa yi ne abin rubutu ba.
To ai ni ba ma.
Da ba da shi ake rubutu. Na raƙumi za ka gani kamface ce ne. Sai ka yi rubutunka a jiki. Ko da yake kwanakin ba wani mahauci, wata mace ta bahi laya, ta bahi kuɗi. Ta ce wai idan ya yanka dabba ya feɗe ta, ya ɗauke tumbin, zai je zubar a juji. To yana farka yanka tumbin zai zazzage ya cusa layar a ciki, kuma ya zazzage a juji. Shi ne har ya zo zai yi ci kai, ƙarfe ya ce ko ya je ko aya ce, a kawai ya halaka. Shi ne ya zo ya buɗe mu, na gani, na ce wannan aya ce, kar ka yi, kar ka je ka jefa ta a juji. Kada ka yi haka. Wata kuma, wani kuma ta aka ce a jinin zai jefa ta. Duk neman duniya ba ake.
Na an taɓa bani irin wannan.
Eh?
Wani abokin haka na raka ajin kakansa irin tsohon malaman nan ne.
Eh.
Ya ga yake ce wannan abokina da muka zo ne.
Eh.
Aka ce kasuwa yake, eh, yanayin sa to ya bani wani laƙani ya ce a haɗa da jini a rubuta. Allah ya ce a dinga sawa a ƙarƙashin kayan kasuwa ta rage kasuwa.
Ka ji ma?
Wallahi amma da zai na bai je ba. Kawai wannan na bar masa masa. Wallahi aka yi bani ce da jini za a rubuta.
Ka je da jini za a rubuta.
Wannan ba da irin na raka jikansa ne na raka ya mun je na gaishe shi.
Eh.
Wai irin tagomashin ne ma.
Wai wato alheri ma.
Eh.
Eh. Shi ya ganin sai ya baka abin da ya kamata ya baka. Kafa bi qaumin humqa aw qala dalala. Yace wauta ta kai matuƙa a wajen wasu mutane ko bata an yargabu amma ja'a bihi nabiyyu, su kyamaci abin da annabinsu ya zo musu da shi, ila gairi nabiyyi aw kitabin gairi kitabi, su ɗauki shiryar da ba ta annabin da aka turo musu ba, ko su ɗauki shirya daga littafin da ba shi aka turo musu. An gane ko? Kafa bil mar'i, kafa bi qaumin humqa aw qala dalala. Yace bata ya kai matuƙa akan mutanen da, ko wauta ta kai matuƙa akan mutanen da za su kyamaci sunnar annabi, su gwammaci sunnar wani da sunnar annabi, ko koyarwar littafin wani da littafin annabi sallallahu da littafin Allah maɗaukaki. Fa nazalat awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitab yutla alaihim.
Wa qala sallallahu alaihi wasallama halakal mutanaddi'una. Annabi sallallahu alaihi ya ce masu zurfafawa sun halaka. Mutanaddi'una ma'ana masu tsawwala al'amari, su tsawwala, su wuce gona da iri, to sun halaka. To kaga ga sunan wasu sun halaka. Ka jingina wa mutum wata sifa da ba tasa ba, kuma da sunan addini. Wa qala Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi. Fatima ce yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta turo, ta zo ta ce a bata gadon babanta. Sai Abubakar ya ce a aiko babanki ya ce annabawa ba a raba musu, ba a raban gadon su, ba a raban gadon annabawa, duk abin da suka mutu suka bari sadaka ne ga al'ummarsu. In gada in so kake ka gaji annabi to kai ilimi. Ya ce ba duk abin da annabawa suka bari sadaka ne, amma ilimi kuwa shine gadon annabawa. In kai ilimi ka gaji annabi, in baka ilimi ba ka gaji annabi, ko kai jininsa ne. To gadon nasa ba a rabawa, sadaka ne. Ya ce annabi babanki ya faɗi wannan kalmar. Ya ce don haka zan tsaya a kan abin da maganar annabi ya faɗa. To da maganar Fatima da take da rai a lokacin, da maganar annabi da ya bar duniya, wace ce wajibi akan Abubakar? Eh? Mai hankali zai zargi Abubakar don ya ƙi bin maganar Fatima ya kama ta annabi? Eh? To sai ya ce mata lastu tarikan shay'an, ya ce ba zan taɓa barin wani abu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya amal bihi, wanda annabi yake yi aiki da shi, annabi yake aikatawa, to ba zan bashi ba, illa amiltu bi, face sai na aikata shi. Inni aksha an in taraktu shay'an min amrihi ana zika. Yace abin da nake tsoro shine idan har na bar abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa, na kama wani, na saki abin da yake yi, na kama shi. Isa lokacin da aka zo wannan, annabi ya hire mutum 10,000 ya ce su fita yaƙi can wajen Tabuka. To za su fita, rahin lafiya ta same shi. Rahin lafiya ta sami annabi sallallahu alaihi a yin jinyar ajali ce sai ya mutu. Rundunar ba ta tafi ba. Sai aka zo aka ce da Abubakar, gashi annabi sallama ya kulla tutar nan, ya naɗa kwamanda, ya ce wane shine zai jagoranci yaƙin nan, Usama. To kuma gashi annabi ya bar duniya, ga rundunar nan mutum 10,000 ne, kuma gashi wasu mutanen duk sun yi yarda wanda suke kewaye Madina sun yi yarda sun fita daga musulunci. Idan rundunar nan ta fita, to fa za a zo Madina a kame mu. Don haka rundunar nan ka soke fitatta, kar ta fita. Ya ce kuna so ku ce na fara ta kan soke abin da annabi ya ɗora, na fara ta kan saɓawa annabi kenan. To ban saɓa mana. Ce rundunar nan za ta fita, ko da kuwa in ta fita za a zo a yi mana ɗauki ɗaiɗai duk a ɗauke mu, wallahi ta fita. Ya ce ba zan fara mulki na da saɓawa annabi ba. Rundunar ta fita. To fitatta kuma kamar mu'ujiza ce dama. Annabi sallallahu alaihi ya san kwanansa ya ƙare, amma ya haɗa wannan runduna saboda Allah ya sanar da shi za a yi ridda. To wannan rundunar fitatta sai ta sa wanda suka yi riddan ma sai suka dawo suka haƙura, wanda suke hiri kuma suka fasa, saboda sai ta jefa musu tsoro.
Tunda wa'annan mutane ba iyaka suka fito daga Madina, wataƙila akwai sama da wa'annan mutane a cikin gari. Sai gurin ya yi kwarjini. Da haka ya ce, abin da nake tsoro shi ne in na saba umarninsa na zai ga, in na saba umarninsa mutane za su tsangwame ni, su dinga suka na, na kauce hanya, na bar tafarkin annabi. To ban haka ba zan ba, sai ya ƙi. To amma gashi kuma har yanzu zagin sa ake, ya hana ta dukiya, ya hana ta gadanta, bayan kuma babanta ne ya ce ba za a raba ba. Kaga babanta shi ke da shi ne maganarsa wajibi ko? Ita ma da aka gaya mata ta ji maganar babanta ce haƙura ta, saboda maganar babanta ai kayansa ne ko? To mu tsaya nan ko? Sai mu shiga babu sani sati mai zuwa kenan za mu shiga babu sani, shine fi luzumi mahabbatihi, wajabcin ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.